Wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Inda muke ci gaba da kawo muku bayani akan alkaba'ir, wato manya-manyan zunubai waɗanda shari'ar musulunci ta hana, ko ta ja kunne, ko ta tsawatar, ko ta gargaɗi,
Faɗakar, ko ta nuna mana hatsarin aikatawa.
Alkaba'iru darajat wa darakat. Su kansu manyan zunubi da muke kallo ana aikatawa, su ma hawa-hawa ne, kala-kala ne, wani ya fi wani girma, wani yana sama da wani, wani ya fi wani muni, wani ya fi wani hatsari. Mafi girma
Laifi duniya shine haɗa Allah da abokin tarayya. Babu laifin da ya fi shirka, babu laifin da ya kai shirka.
Laifin ma da ya wuce shirka. Shirka shine mafi girma, mafi hatsari, mafi muni na dukkan laifin da aka aikata, in dai laifi ne wanda shari'a ta musulunci take tir da shi. Da haka shine akbar kaba'ir al-ishraku billah. Mafi girma, mafi munin laifi shine haɗa Allah da abokin tarayya.
Bayan abubuwan da Annabi alaihi salatu wasalam ya lissafa na muggan zunubai, na kisan kai
ba tare da haƙƙi ba, da aikata zina musamman da matan maƙoci, da saɓa ma iyaye, da kuma shaidar zur, ƙaulu zuri, mutum ya ƙirƙiri ƙarya ba ta da asali, ba ta da tushe, ba wanda ya ta, ya ƙirƙire ta ya jingina ta ga wani. Bayan waɗannan mugayen zunubai da mugayen
Su kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana wasu manyan laifuffuka guda shida. Akwai tsafi, akwai cin dukiyar marayu, akwai cin kuɗin ruwa, akwai gudu a ranar yaƙi, akwai ƙazafi, akwai kuma rantsuwan ƙarya. Duka waɗannan an faɗe su a matsayin kaba'ir. Kaba'ir ɗin nan akwai abin da ake kira alkaba'irul kufuriya, wato manyan zunubai ne kuma na ƙarshe, na ƙoli-ƙoli, waɗanda za su iya fidda mutum ko suna fidda mutum daga musulunci. Wanda babban su daga ciki shi ne dai shirka, mutum ya shirka ya mutu a matsayinsa na mushriki. Sai kuma magana sallah ga wanda ya bar sallah da gangan, yana musulmi ya daina sallah. Akwai wanda ya daina sallah ɗayan biyu ne, ko dai ya daina ta a matsayin bai ma yadda cewa wajibi ba ce, ko kuma ya daina ta a matsayin ya yadda wajibi ce a kansa, ya yadda kuma wajibi ya sallah, ya yadda Allah ne ya sa shi ya sallah, amma saboda son zuciya da rinjayen shaiɗan ya sa masa ƙiwuya da kasala ya daina yin sallah. Da kuma wanda yake ya yi wata sallar ya bar wata, ma'ana mai yin wasa da sallah, ya yi wata ya ƙi yin wata, ko kuma ya haɗa su ya yi su kafin lokacinsu ko bayan wucewar lokacinsu. Duka waɗannan a cikin musulmi ana samun wannan dangin guda huɗu. Dangi na farko masu yin sallah, masu kula da sallah, ko me suke yi aka kira sallah, ko kasuwanci ko sana'a ko me ma me suke a duniya, aka ce hayya ala sala, za su aje su zo su yi sallah. Sai kuma waɗanda suke suna yin sallar amma dai ba a cikin jam'i ba, ba a cikin jama'a ba, ba kuma a kan lokaci sosai ba, sai lokaci ya kusa fita a tashi a bubbuga ta yadda ta samu. Wannan suna sallah amma kuma suna wasa da lokacinta, suna wasa da yinta a jam'i, suna wasa da kaza. Na uku kuma shine waɗanda sallar kuma ma sai sun batta ta taru. Wani ma in yi asuba to ba zai ƙara yin sallah ba sai ya zo bacci. Wai kafin ya kwanta bacci sai ya azahar, ya sa magariba, isha, ya asuba, kuma ya raka'a biyu ya shafi'i, sai ya ja ya istighfari ya baccin sa. Shi yana ga ai laifi kawai yayi da bai yi sallah akan lokaci ba, amma kuma yana kama wannan tayi. Sai kuma wanda ya daina sallar gaba ɗaya ma ya daina yi, ya ɗau watanni ko shekaru ma baya sallah. An nutse cikin saɓo, zuciya ta yi tsatsa, an yi nisa daga addini, saboda haka sallar ma ya daina. Amma In ka tambaye shi zai ce shi musulmi ne, kuma ba wai yana faɗa da sallar ba ne, a'a, ya yarda sallah wajibi ce, kuma yana ga cewa shaiɗan ne ya rinjaye shi baya yi. Da kuma wanda shi ya daina sallar kwata-kwata ma, kawai shi yana gama sallar nan wahala ce, wani tashin hankali ne, wani bai ma yadda kai da wajabcin sallar ba, irin waɗanda aƙidar boko, aƙida da ilmaniyanci yake shigar su, suke ganin ma addinin ma ba dole su ba. Wani ma kai gaba ɗaya ma fice musuluncin gaba ɗaya, wani ma kai bai ma yadda akwai Allah ba, duk suna nan kafirci iri-iri. To shin za a iya shigar da wanda ya daina sallah cikin kafirai, shi ma a ce kamar wanda ya shirka ɗin? Sai nan ne malamai suka tattauna, aka ba da ra'ayi guda biyu masu ƙarfi. Wasu suka ce eh, duk mutumin da ya daina sallah a matsayinsa na musulmi, ya kamata inda gwamnati ta musulunci a kirawo shi a tambaye shi, me yasa ka daina yin sallah? Idan ya ce eh, gaskiya na yadda sallah wajibi ce, ba zan ba, a ce to tashi ka yi, yanzu dole ka yi. To in ya tashi ya shi kenan. In kuma ya ce shi ba zai, ya yarda wajibi ce amma ba zai ba, aka yi masa barazana, duk wata irin barazana akan ya tashi ya sallah, ya ce shi fa ba zai yi sallah ba, to wannan alƙali zai yanke masa hukunci na hukuncin kisa na haddi. Wato yana nan a musulminsa amma kuma za a yi masa haddi. Wanda ya ce a shi ya yarda sallar nan ba fa ba ma wajibi ba ce, to wannan kuma an ba shi shubuhohin da suka sa ya faɗi hakan, an tabbatar masa da cewa ba haka ba ne, an ba shi hujjoji da ilimi da kaza, shi kuma sai ya doge ya ce shi ba zai ba, kuma bai ma yarda wajibi ba ce. To kaga wannan shi kuma ya yi ridda. Wanda ya ridda kuma aƙalla a bashi kwana 3 ya yi tunani ya dawo musulunci, in bai dawo ba a zartar masa da hukunci na murtaddi, ba haddi ba. Bambancin haddi da hukuncin murtaddi, shi haddin murtaddi shine shi ya fita musulunci ne, lokacin da aka kashe shi ana kashe kafiri ne. Shi ko haddi wannan yana nan a cikin musulunci, lokacin da ake kashe shi ana kashe musulmi ne wanda ya aikata laifin da ya cancanci kisa. Da haka za a yi masa sallah, za a yi jana'izarsa, za a binne shi a makabartar musulmi, matansa za su yi takaba, za a ba 'ya'yansa gado, za a yi masa addu'a, za a nemi Allah ya yafe masa, kamar yadda ake sauran waɗanda aka tsaye musu da haddi na musulunci. Shi ko wancan shi an riga an yi hukunci da fitarsa musulunci, da haka ba za a raba gadonsa ba, ba za a yi masa sallah ba, ba za a yi masa addu'a ba, ba za a binne shi a makabartar musulmi ba, matansa ba za su yi takaba ba, duk wani abu da yake haƙƙi na musulunci ba shi da ko ɗaya. Akwai tattaunawa tsakanin malamai, kowa da hujjojin da ya kawo, da masu ganin wanda ya ƙi yin sallah ya kafirta da masu ganin bai kafirta ba. Wanda suke ganin bai kafirtan ba sai dai lalle an yi masa wannan, suna kafa hujjoji manya-manya guda biyar. Hujja ta farko cikin Suratun Nisa aya ta 48, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Suka ce a nan Allah ta'ala ya tabbatar da laifi guda ne in ka mutu kana yin sa ba zai maka gafara ba. Amma sauran laifuffuka bai ce ba zai maka gafara ba, sai wannan ƙwaya ɗayan. Hakika Allah baya gafartawa in aka yi masa shirka, wato aka mutu kenan akai, amma yana gafarta abin da yake koma bayan haka ga wanda ya ga dama. Sannan hujjarsu ta biyu hadisin Bukhari mai lamba ta 3435, Muslim mai lamba ta 28, cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda duk ya shaida babu an bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, kuma ya shaida Annabi Muhammadu bawansa ne manzansa ne, kuma ya shaida Annabi Isa bawansa ne manzansa ne, kalma ce ta Allah ta'ala ta kun fayakun da ya saka ta zuwa ga Maryam da kuma ruhi daga gare shi wanda ya halitta, kuma ya shaida aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce, Allah zai shigar da shi aljanna a bisa abin da ya kasance na aiki. Da kuma hadisin Anas dan Malik wanda shi ma Imam Bukhari wato mai lamba ta 128, Muslim mai lamba ta 32, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Mu'azu lokacin da yake goye a jikin wato sirdi, ya goyo shi a sirdi, ya ce ya Mu'azu dan Jabal, ya ce labbaika ya Rasulullah wasa'adaik wasa'adaik. Ya ce ya Mu'azu, ya ce labbaika ya Rasulullah wasa'adaik haso uku. Ya ce babu wani ɗaya da zai shaida ba bauta da sai Allah, ya shaida annabi Muhammadu manzo Allah ne, yana mai gaskata haka a zuciyarsa, sai Allah ya haramta masa shiga wuta. Ya ce ya Rasulullah, an ba mutane labari? Ya ce kakka ba su labari sai su dogara da wannan. Mu'az ya ba da wannan labari a lokacin da wato mutuwa ta zo masa, saboda gudun kada ya ɓoye ilimi ya mutu da shi.
Haka nan akwai hadisi na Abu Dawud mai lamba ta 425 da hadisin Nasa'i mai lamba ta 461 da Ibn Majah mai lamba ta 1401 da Imam Ahmad a cikin Musnad daga Ubadatu bin Samit yake cewa ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa salloli guda biyar Allah ya wajabta mana su, a wanda ya kyautata alwalarsu kuma ya sallace su akan lokacinsu, ya cika ruku'insu da tsoron Allahnsu, to yana da alkawari a wajen Allah ya masa gafara. In ko bai aikata haka ba, to ba shi da wani alkawari a wajen Allah na zai masa gafara. In ya ga dama ya masa gafarar, in ya ga dama ya masa azaba. Kuma hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito mai lamba ta 2639 da Ibn Majah mai lamba ta 4300 da Imam Ahmad a cikin Musnad cewa a hadisin Bitaqa na Abdullahi bin Amr bin al-As yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haƙiƙa Allah ta'ala zai keɓance wani bawa daga cikin al'ummata a bisa taruwan jama'a, jama'a sun taru ranar alkiyama, sai a zo masa da fayil fayil guda 99, kowane fayil guda yawan takaddunsa sun kai iya inda idonka zai iya gani. Sai Allah ta'ala ya ce masa duk abin da aka rubuta a nan kana inkarin ɗaya daga ciki wanda baka aikata ba? Shin kana zargin masu rubutu da na ce su maka rubutu sun zalunce ka? Sai ce a'a Allah. Sai ce to kana da uzuri da za ka bayar akan waɗannan ayyuka da kai? Zai ce a'a. Sai ce a'a, kana da wata hasana a gurina, ni kuma ka san ba a zalunta kowa a wannan rana. Sai a fito masa da wata bitaka, wato wani ɗan kamar ka ce wato ID card, za a fito masa da shi. A cikinsa an rubuta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abdu wa rasulu. Ya faɗi haka da ikhlasi, Allah ya aje masa. Sai ce ka halarto da masu awonka, masu awo su zo. Sai ce Allah, menene wannan bitaka tare da waɗannan wato fayil fayil guda 99, kowane fayil tsawonsa ya kai iya inda idonka zai gani? Sai ce ai ba za a zalunce ka ba, ka jira ka ga abin da zai faru. Sai a ɗora waɗannan fayil fayil guda 99 wanda tsawon kowanne ya kai iya inda idonka zai ƙare kana kallonsa. Sai a ɗora su akan wato hannun sikeli ɗaya. Sai kuma a ɗauko wannan wato takarda ƙwaya ɗaya wacce take kama da wato ID card, sai a ɗora a kan ɗaya hannun. Kawai shi kenan sai wannan bitaka, wannan wato ita takarda, sai ta rinjayi waɗancan fayil fayil guda 99 wanda kowanne tsawonsa ya kai inda idonka zai gani. Saboda haka babu wani abu da zai nauyi wato idan Allah ta'ala game da Allah ko game da abin da Allah bai kaddara ya nauyin ba. Ma'ana Allah ya rinjayar da zai masa gafara, don haka sai ya sa duk da nauyin takaddun can guda 99 ga tsawonsu kowanne in kai haka da idonka sai ka ga ƙarshen abu baka gano ƙarshensa ba. Amma kuma duk rubutunsa ne na laifuffukansa da saɓansa da taɓargazarsa da abubuwan da ya yi, amma kuma gashi kalmar shahada da aka ɗora ta a kan wato sikeli guda ta rinjaye wannan gaba ɗaya. Daga waɗannan hujjoji da makamantansu da su suka kafa hujja masu ganin cewa bai kafirta ba. Da waɗanda suke ganin ya kafirta suna da hujja daga cewa akwai ina bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarkas sala. Hakika abin da ke tsakanin mutum da shirka shine barin sallah. To barin sallah a nan ya barta gaba ɗaya ko ainihin ya barta tare da cewa a zuciyarsa yana mai yadda da wajabcin sallah ɗin, sai dai shaiɗan ya rinjaye shi baya yin sallah. Da haka ne Ibn Qudama yake cewa ba mu san wani zamanin zamuna ba, wani ɗaya daga cikin waɗanda suke barin sallah ko suke wasa da sallah wanda aka ce ka a yi masa wanka ko ka a yi masa sallah ko aka abin da shi a makabartar musulmi, ko kuma a hana gadonsa, ko kuma a hana shi bai ci gadonsa ya ci gado, ko kuma a raba tsakaninsa da matarsa saboda ya daina sallah. Ba wai ya zama kafiri ba, a'a, yana wasa da sallah. Kenan ashe wasa da sallah yana da hatsari, tunda har aka samu saɓani akan kai da baka kula da sallah kafiri ne kai ko musulmi. Wannan ya ishe ka hatsari, ana shakka ko ana saɓani akan musuluncinka ko rashin musuluncinka. Da haka mutum ya daina sakaci, ya daina wasa da sallah. Abu na uku daga cikin abin da ake yawan tattauna a kansa shine alhukum bi ghairi ma anzalallah. Saboda wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafiruna humul zalimuna humul fasiquna. Waɗannan ayoyi guda uku a cikin suratul Ma'ida an yi ta tattauna a kansu, game da yanke hukunci da kafirci da fasikanci da zalunci akan wanda bai hukunci da abin da Allah ta'ala ya saukar ba. Su ba malamai sun tattauna doguwar tattaunawa akan waɗannan ayoyi, wanda a ƙarshe an yarda cewa ba kowane hukunci ne mutum zai yi ba da abin da Allah ya saukar sakamakon haka ya zama kafiri ba. Akwai kufur duna kufur. Wannan ya jawo tun daga kan sahabbai ake samun tattaunawa game da wannan mas'ala ta alhukumu bi ghairi ma anzalallah, wanda manhajin Ahlus sunna shine akwai lokacin da za ka yi hukunci da abin da Allah bai saukar ba, a kira ka kafiri saboda irin niyyarka da itikadinka da rena na Allah da fifita wancan ko daidaita wancan da na Allah ko ganin ya fi dacewa, kamar yadda Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ka a cikin Nawaqidul Islam al-Ashara. A ciki akwai wannan wato wulaƙanta addinin Allah da ɗaukansa a banza, ko bai dace da zamani ba, ko bai dace da guri, ko bai dace da yanayi ba, ko a kaskanta shi a ɗauka yanzu an waye, an ci gaba, an samu wayewa da ake ganin hukuncin Allah an daina yayinsa, ko kuma ƙauyanci ne, ko rashin wayewa ne, ko rashin birnantaka ne, ko kuma duk wannan dama da gangan makiya addinin musulunci suka yi wannan abin, suka nisanta musulmi daga aiki da Alkur'ani, suka bar mana Alkur'ani a hannu, muna ta tilawa, muna ta tajawidi, muna ta shiga gasa, muna zuwa na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, amma ba aiki. Kuma dama Qur'ani ba zai cece ka ba sai ka yi abu uku. Sai ka yi tilawa Qur'ani sannan za ka tsira. Ita kuma tilawa hawa uku ce: akwai tilawatul huruf, akwai tilawatul amal, akwai tilawatul tadabbur. Ko akwai rabansa a cikin wannan kashi uku, amma dole sai kana da rabo uku. Ɗaya kaɗai ba zai tseratar da kai ba, sai ka haɗa ukun gaba ɗaya. Allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi. To tilawa, kalmar tilawa ɗin na uku ce. Akwai tilawatul huruf, shi da ka karanta shi. Akwai tilawatul faham, ka fahimce shi. Akwai tilawatul amal, kai aiki da shi. To in ka iya karatu, ka ɗau gaba ɗaya kawai, kai saura gaba biyu. Wannan abin da ka iya karantawa, sai ka zo kuma ka san ma'anarsa da fassararsa da abin da yake nufi. In ka san fassararsa da ma'anarsa da abin da yake nufi, har yanzu da sauran aiki, sai kuma ka sa shi a cikin rayuwarka. In ya ce ka a shirka, ka a ganka kana da hadda kana shirka. In ya ce a ai sallah, ka a ganka kana hadda baka sallah. Ko a ganka kana tafsiri amma ko baka aiki da tafsirin. Ya ce ai gaskiya, ya ce ai amana, ya ce ai mutunci, ya ce ai tausayi, ya ce abu iyaye, ya ce wa qululin nasu husna. Sai ka ga halayenka. Shi yasa wanda aka sauka masa da Qur'anin gaba ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an tambayi Nana Aisha me halinsa, tace kana khuluquhul Qur'an. In kana son ka san waye manzo Allah, ɗauki Qur'ani tun daga suratul Fatiha zuwa suratul Nasi. Duk inda ka ji an ce ayi abu, shine a gaba wajen yi. Da abin da ka ji an ce a bari, shine a gaba wajen bari. Saboda haka sai ka bar abin da Qur'ani ya ce a bari, sai ka yi abin da Qur'ani ya ce a yi, sai ka san ma'anarsa da fassararsa da abin da ya kunsa, sai kuma ka iya karanta shi. To da haka waɗannan matakan uku sai suka cire mana na ƙarshen, wanda shi ya fi muhimmanci. Wani cikin tabi'ai yana cewa Allah ya sauka muku da Qur'ani don ku aiki da shi, sai kuka mai da karatunsa shine aikin. Karatun ba shine aikin ba, karatun don a fahimta ne, a iya karantawa, a fahimta, a aiki. To na ƙarshen ya fi muhimmanci, na ƙarshen aikin nan. Shi kuma aikin yana kan fahimtar, fahimta kuma tana kan karantawa. To sai suka zara na ƙasa mai mahimmancin, shine aiki da Alkur'ani. Suka kawo mana dokokinsu tun muna korewa, muna gudu, muna nisa, yanzu har mun saba da su. Saboda sabon da aka yi da su masu gani suke kamar nasu ne gaskiya, ko nasu ne daidai, ko nasu ya kamata a yi, ko nasu ne ya fi dacewa, ko sukan nasu da rashin aiki da nasu ma wuce gona da iri ne da ta'addanci da makamantansu. To shin masu aikata kaba'ira wacce bata kai shirka ba, ai ba a kafurta su a musulunci? Wanda yake aikata kaba'ira, ma'ana yake shan giya ko yake zina ko yake sasa ko yake sata, yana nan dai a matsayinsa na musulmi mai sata ko musulmi mai caca ko musulmi mai shan giya. Saboda Allah ta'ala ya nuna mana kisan kai dai shine babban laifi bayan shirka. To amma Allah ta'ala ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, sai ce ta'ifatani minal mu'minina, bai ce minal fasiqina ko minal zalimina ko minal kafirina ko minal murtaddina, a'a sai ya ce minal mu'minina. Kenan Allah ya tabbatar da imanin musulmi guda biyu da suke faɗa. In ko ana faɗa sai an kashe wani, dole wani zai kashe wani ana faɗa. Amma Allah ta'ala sai ya tabbatar da dukkan ɓangarori masu faɗan guda biyu, ya tabbatar musu, ya ce iqtatalu, Me ma'anar iktatalu? Suka yi faɗa, suka yi yaƙi, suka kashe juna. Gashi kuma an ce alqatil wal maqtul fi nar, amma kuma gashi an ce minal mu'minina. Allah tabbatar musu da duk da sun aikata laifi na kisan kai, amma kuma Allah bai kore musu imani ba. Da waɗanda suke ‘yan ba ruwanmu, a haɗu a yaƙi wanda ya zalunci, hatta tafi'a ila amrillah, har sai ta komo zuwa ga al'amarin Allah, shine a zauna lafiya. Haka da kissa Ma'iz da Ghamidiyya, shi ma babban misali ne. Ma'iz da Ghamidiyya da Abdullahi al-Himar, waɗannan mutane guda uku dukkaninsu sun faɗa cikin laifi tun a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Lokacin da Khalid bin Walid ya ɗauki dutse ya jefi Ghamidiyya da shi ana mata haddi, wato sai da jinin ya tarwatsa ya fantsamo a jikin fuskar Khalid, sai ya zage ta. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji haka, sai ya ce masa, saurara ya Khalid, na rantse maka da Allah wanda rayuwata take hannunsa, wannan mata ta tuba, tuban da mai karɓar rabano zai irin wannan tuban da Allah ya karɓa. Mai karɓar rabano da zai tuba irin na wannan karuwar da Allah ya karɓi tubansa. Shine sahibu Max mai tsaya a bakin hanya cewa kawai kawo haraji. To da an masa gafara. Sannan ya ba da umarni a yi mata sallah a binne ta. To kaga da ta kasance kafira ce, da Annabi alaihi salatu wassalam ba zai mata sallah ba, sannan kuma da ba zai hana Khalid ya ci gaba da zaginta ba. Haka ne ya zo hadisin Ubadatu bin Samit, yake cewa mun kasance muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wata majalisa, sai ya ce za ku yi min bai'a, ku yi min cappa akan ba za ku yi shirka ba, ba za ku yi wa Allah shirka ba, ba za ku yi zina ba, ba za ku yi sata ba, ba za ku kashe ran da Allah ya haramta kisanta ba sai da gaskiya. Duk wanda ya cika da wannan bai'a da muka yi da ku, Allah dansa yana wajen Allah. Wanda kuma ya aikata wani abu daga ciki, ya aikata wani sabo daga ciki, to wannan aka yi masa uquba, to wannan uqubar da aka yi masa ta haddi kafara ce a gare shi. Wanda kuma ya je ya aikata laifi a cikin waɗannan laifuffukan, Allah ya masa sutura, bai sa an kama shi ba, to al'amarinsa yana wajen Allah. In ya ga dama ya masa afuwa, in ya ga dama ya masa azaba. Haka lokacin da aka zo da wani daga cikin wato wanda ya sha giya ɗin nan, shine Abdullahi al-Himar, aka yi masa bulalar haddi, sai wani cikin mutane ya ce Allah ka tsine masa, mamakin yadda ake yawan kawo shi gaban shari'a. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tal'anuhu, kada ku dinga la'antarsa, fa wallahi ma alimtu innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Ci tabbas na san wannan mutumin haƙiƙa mai son Allah ne, mai son manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Gashi duk da laifin da yayi, amma kuma Annabi alaihi salatu wasalam yana jingina shi ga cewa shi mai son Allah ne, mai son manzon Allah ne. To haka kada zafin kanka na wa'azi ko karantarwarka ya sa saboda wani yana sabo ka ce masa kafiri. A hana shi saɓon, hana shi laifin, ka kuma gyara masa tarbiyyarsa da rayuwarsa. Amma dan mutum ya aikata sabo haka kawai mujarradin sabo, ba za a ce masa ya kafirta ko ya fita addinin musulunci ba. Ibn Qattan yana cewa sun yi ijma'i cewa kaba'ira wacce bata kai shirka da kafirci ba, ma'abocinta fasiki ne da aikata mugun laifinsa, mumini ne kuma da imaninsa. Wato ya zama ya fada cikin babin fasikanci ta hanyar aikata laifin nan, amma ba ya fita musulunci ba ne. Haka Imamu Nawawi yake cewa akwai ijima'i na ma'abota gaskiya cewa wanda ya zina da wanda ya sata da wanda ya kisan kai da makamantansu daga cikin masu aikata kaba'ira wacce bata kai shirka ba, ba za a ce musu kafirai ba. Haka ne Ibn Hajar Asqalani yake cewa ijma'in Ahlus sunna a bisa cewa wanda ya aikata kaba'ira ba zai kafirta ba in ba shirka ya aikata ba. Haka da Ibn Taymiyyah yake cewa mutum zai iya kasancewa musulmi ne, amma kuma akwai wasu ɗabi'u na kafirci tare da shi wanda bai kai kafircin da zai fitar da shi musulunci ba. Kamar yake cewa, kamar yadda sahabbai suke faɗa, a cikinsu akwai Abdullahi dan Abbas da waninsa, cewa akwai kufur duna kufur. Yace wannan shine maganar mafi yawan magabata. Haka Ibn Qayyim yake cewa kafirci iri biyu ne, akwai kafircin aiki, akwai kafircin inkari da kuma tsaurin kai.
Da jayayya. Ice shi da mutum ya kafirta da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, ko kuma abin da yake na sunayen Allah da siffofinsa da ayyukansa da kuma hukunce-hukuncensa. Yace to wannan irin kafirci ne wanda yake kishiyanta imani ta kowace fuska. Yace amma kafircin aiki to shi ya kasu gida biyu, akwai wanda yake kishiyantan aiki, akwai kuma wanda baya kishiyantan aiki. Daga ciki misali ya ce akwai mutum ya je wa gunki sujjada, ko kuma ya ɗauki Alkur'ani ya jefa a ƙazanta, ko ya rubuta shi da najasa, ko kuma ya yunƙurin kashe annabi ko zaginsa. Yace to wannan gashi aiki ne, amma kuma yana kishiyantar imani ta kowace fuska, wanda mai shi ya kafirta. Yace amma hukunci da abin da Allah bai saukar ba da barin sallah to yana cikin kafirci na aiki, wanda ba za a kore wa mutum imani ta kowace fuska ba, tunda Allah ta'ala da manzansa sun siffanta shi da imani. Yace don haka wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba za a iya kiransa kafiri amma na aiki. Ba za a ce kafirin da ya fita addinin musulunci ba har sai ya yi inkari ko ya halasta wancan ko ya fifita shi akan na Allah ko ya wulaƙanta na Allah ɗin. Haka ne mai barin sallah shi ma ana kiransa kafiri da nassi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba kafiri irin wanda za a ce ya fice addinin musulunci ba, sai dai a ce kafirin aiki, har sai an ji da bakinsa yana inkarin wajabcin sallah ko yana zaginta ko yana zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko musulunci da makamantansa. To masu aikata kaba'ira waɗanda suke rayuwa tsakanin musulmi, ko ba a ji sun furta wata kalma ta kafirci ba, amma ana ganin su suna aikata mugayen laifuffuka, waɗannan ba za a kafirta su ba, kuma in sun mutu za a yi musu sallah, za a yi musu likkafani, za a binne su a makabartar musulmi. Saboda hadisin Buraida ta kissa Ma'iz da Gamidiya, waɗanda duk an kama su sun kawo kansu ma sun aikata laifi, kuma kamar yadda shi Ma'iz yake cewa, ya Rasulallah, ka tsarkake ni. Yace kai conka, ka koma ka nemi gafarar Allah, ka tuba zuwa gare shi. Haka ne ya faɗa game da Gamidiya, yake cewa na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, ta tuba tuban da mai karɓar rabanu zai irin wannan tuban da an yafe masa. Mai karɓar haraji da rabanu, shi dama haraji da rabanu asalin karɓarsa haramun ne, sai idan gwamnati ta shiga talaucin rashin dukiya, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa. Wataran hukumar da ke karɓar rabanu sun taɓa gayyata ta akan wannan matsalar, na je na gabatar musu da lacca akan wannan, cewa asali a ba kowa da kuɗinsa, ba za a karɓi ko kwabo a hannun kowa ba, ko a bar shi ya je ya harkarsa. Kawai a tsatsara dokokin da wani ba zai ci dukiya wani ba, wani ba zai saci ta wani ba, wani ba zai ha'inci ba, wani ba zai zalunci, wani ba zai zamba ba, wani ba zai ci kuɗin ruwa ba, wani ba zai ɓoye kaya ba. Duk wata hanya da za a samu kuɗi ta haram, gwamnati ta je ta hana mutane su je su wahala su nemi kuɗi su yi gumi, to kuɗin nan da suka nema nasu ne, ba wanda zai karɓa. Ita kuma gwamnati abin da ta karɓa na dukiyoyin ƙasa, ita kuma ta sarrafa wajen tsaro da hanyoyi da tituna da kaza. Amma idan gwamnati kuɗin da take samu na wanda gwamnatin tarayya take bata da wanda take samu a jiha baya isa ta yi aiki, to tana iya ɗora wa jama'a su kawo kuɗi domin a dinga yi musu aiki da wannan kuɗin. In kun ba da kuɗin, ku za ku ci abinku, domin shi za a yi muku asibiti da shi, a zuba muku magunguna, shi za a yi muku makarantu, a zuba muku kayan aiki, a biya malamai, da shi za a biya 'yan sanda da security, da shi za a biya kuɗin wuta da kuɗin ruwa da gyaran tituna da gyaran hanyoyi da gyaran makarantu. Duka waɗannan aikin za a yi da kuɗin. To kaga ba wani ne ya karɓa ya saka a jihunsa ba, karɓa kai aka sarrafa wa mutane akan aikin da zai amfane su. Amma wani ya karɓi wannan kuɗin sai kuma ya ɗure a jihunsa, su su shiga rana su sha wahala aiki, kai kuma ka tare su a hanya ka ce su baka kuɗi, kuma su baka ka ɗure a jihunka, to za ka sha mamaki. So da haka dai a ruwayar Muslim yake cewa sai annabi ya mata sallah, sai Umar ya ce ka yi mata sallah ya annabin Allah bayan ta yi zina? Yace ai ta tuba irin tuban da da za a raba wa mutum 70 daga cikin ma'abota Madina da ya ishe su, ya ishe su, ya game su gaba ɗaya. Shin ka taɓa jin wacce ta tuba mafi kyawun tuba ga wacce ta bayar da kanta saboda Allah? Ta zo fa ba nemo ta aka yi ba, ba kama ta aka yi ba, ba ganin ta aka yi ba, ita ce da kanta saboda imanin da mutum ya yi laifi shi yake ɗauko kansa ya kawo gaban shari'a. Saboda tsabar masu laifin daɗin su ne manyan muminan yanzu. Mutum shi ne zai laifi ya ɗauko kansa ya kawo kotu ya ce na yi laifi a yi mun hukunci. A ce je ka, ya ce a'a ba za ni ba, ni sai an mun hukunci.
Yanzu ko zuwa za a kamo ka ma kai ta bala'i, dan me za a kamo ka kana laifi? Kun ga hadisin Jabir yake cewa wani mutum daga Aslam ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya ce yayi zina. Sai Annabi ya kauda kai da gare shi alaihi salatu wassalam, har sai da ya shaida wa kansa so huɗu ana korarsa yana dawowa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin kai mahaukaci ne? Ya ce a'a. Ya ce to ka taɓa yin aure? Ya ce eh. Sai ce to shikenan, a je a jefe shi. Kuma aka je aka jefe shi ya masa sallah. To lokacin da aka tafi za a jefe shi, sai ainihin wato a ya gudu, da ya gudu aka bi shi aka je aka jefe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alheri a kansa kuma ya masa sallah. Wanda shi da kuma Ma'iz bin Malik ɗin da ake magana a kansa. Sannan ijma'i ya zo, Ibn Abdul Barr da Imam Qurtubi sun rawaito cewa musulmi sun yi ijma'i cewa baya halatta mutum ya bar sallah haka kawai yana musulmi ya daina sallah. Kuma sannan sun kawo ijma'i akan cewa dan mutum ya aikata laifi na ba inkarin wajabcin sallah ya akansa ba, in ya mutu ba za a ƙi masa sallah ba, don wannan kaba'ira ya aikata. Yace ajma'al muslimuna ala annahu la yajuzu tarku salata ala janaizil muslimina min ahlil kaba'iri kanu salihina warisatan annabihim. Yake cewa wato sun yi ijma'i, musulmi sun yi ijma'i cewa ba za a ƙi yin sallah akan wani musulmi saboda yana aikata fasikanci ba, ko da ya waɗannan suka kasance. Sun gado wannan ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana yi wa waɗanda suka aikata laifi sallah idan an musu haddi. Kun ga wannan yana nuna mana cewa wato wanda ya aikata kaba'ira ba inkarin musulunci yayi ba, ba za a kore shi daga musulunci ba. Kamar yadda wannan a duniya kenan, a lahira kuma mai aikata kaba'ira nan ba zai dawama a cikin wuta ba mutuƙar ya mutu da imani. Ko wuta ya shiga za a yi masa azaba ne na gwargwadon laifin da ya aikata, a fito da shi da imani. Saɓanin waɗannan tsawa'if ɗin, akwai khawarij, akwai mu'tazilawa, akwai murji'a. Su murji'a a gurinsu duk saɓan da kake da laifin da kake yi baya tawaye imaninka, baya rage imaninka. Da ka tafi imaninka irin na sahabbai ne, irin na annabawa ne, irin na waliyai ne, irin na mala'ika Jibril ne, kawai aljanna za ka wuce in dai ka ce la ilaha illallah. Da haka waɗannan su suka fi kowa sakaci, sun ɗauki addini da sako-sako da yawa. Saboda haka in ka ce la ilaha illallah komai ka je ka yi, su a gurin su wannan la ilaha illallah za ta kare ka daga dukkan abin da ka aikata. Saboda haka suke ba mutane lasin in dai suna musulmi su je duk taɓargazar da za su yi, imanin su zai cece su, kuma baya ƙaruwa baya raguwa. Waɗannan su suka kawo ɓarna ta wato lalata tarbiyyar jama'a da kuma ba su dama su je su ta taɓargaza. Wanda za a baka abin falala ƙwaya ɗaya, a ce wannan ƙwaya ɗayan duk irin saɓon da kai in ka karanta shi ko ka aikata shi ƙwaya ɗaya zai goge maka zunubin haka biyo bashi. Duk masu irin wannan ra'ayin suna ƙarƙashin aƙidar wato a murji'a. Sannan sai khawarij, su kuma 'yan zafin kai. Su kuma khawarij da ka aikata sabo kafiri ne, kafiri ne, masu rarraba kaulasan, kowa kafiri, kowa kafiri. Duk laifin da kai kafiri, ka sha giya kafiri, ka yi zina kafiri, komai kawai a gurin su kafiri in dai kaba'ira ce. Su kuma waɗannan kishiya waɗancan ne. Su da waɗancan suka zo suka ce duk abin da za ka je kai taɓargaza ka, su kuma waɗannan suka buɗe ƙofa duk taɓargazar da kai ta fitar da kai musulunci. Da haka sai zamo an samu guluwi da jafa'i daga waɗannan ɓangarori guda biyu. Su kuma mu'tazila da suka zo, wai su masu wayo, sai suka tsaya tsaka-tsaki. Suka ce a'a, wancan da ya sha giya yana musulmi, ba za mu ce masa kafiri ba, ba za mu ce masa musulmi ba. Wato suka ce masa kafiri sun faɗa aƙidar khawarij, in suka ce masa musulmi sun faɗa aƙidar murji'a. Sai suka tsaya tsakiya suka ce ba musulmi ba ne ba kafiri ba ne, lahu manzila baina manzilatayn. To sai aka ce to a lahira fa, tunda babu manzila manzilatayn, ba gurin da ba wuta ba aljanna ba. Sai suka ce eh to gaskiya a lahira kawai wuta zai tafi ya dawama. Sai suka yi tarayya da khawarij a lahira, suka kuma saba musu a duniya. Da haka Ahlus sunna suka ce mumini ne bi imani, fasiqun bi kabiratihi. Mu ma muna nan, mu namu ya bambanta da naku. Mu a gurin mu yana nan a mumininsa sakamakon imaninsa, kuma yana nan a fasikinsa sakamakon fasikancinsa. Suka ce a jikin mutum ɗaya a samu fasikanci da imani? Suka ce ƙwarai za a iya samu, percentage ne ai. Imaninsa zai iya zama percentage, haka fasikancin zai iya zama percentage. Zai iya zama imaninsa shine kaso 99.9, fasikancinsa ɗaya. Zai iya zama kuma 10 cikin 100, 90 mumini, 10 kuma fasiki. Ko ya zama ma 50-50 fasikanci, tunda ai abu ne awo ake ranar alkiyama, kuma an tashi auna fasikancin na ai shine aikin laifi, a wannan kuma shine. To da a ce wannan ya goge wannan, ai da ba amfanin sikeli kenan a lahira. An je lahira ba ana aikata fasa, ana wato auna mummuna da kyakkyawa ne. To mummuna ba shine shan giya, zina, sata, waye. To da a ce ya zama kafiri, ai da babu kyakkyawan da za a dora a wannan sikelin, kawai sai a ga ɓangare ɗaya ne, wannan ya goge wannan. Kuma innal hasanatu yuzhibuna sayyi'ati da ayoyi suka faɗa da makamantansu. Haka sai ya zama mazhabin gaskiya shine mazhabin Ahlus Sunna da ya ce musulmi in ya aikata laifi, ai ko da a ce an ɗauki mazhaban Khawarij da ba musulmi a doron ƙasa. Da kuma an ɗauki mazhaban abin nan wato Murji'a, da kawai kowa ya sha, sai kai ta tsiyarka kana ganin ma sai ka shiga gaban Abubakar ranar alkiyama. Kaga waɗancan su sun ba da lasisi a yi taɓargaza ba komai, waɗannan kuma sun toshe ƙofa, sun tsorata kowa, sun firgita kowa, sun kafirta kowa, sun fidda kowa daga musulunci. Kaga wannan ba daidai ba ne duka mazhabin nan guda biyu. Haka mazhabin gaskiya shine in ka yi imani da Allah da manzansa, ka aikata wani laifin da bai kai ka fita musulunci ba, to sai a maka hukunci da percentage ɗin abin da ka aikata. Kai musulmi ne amma mai shan giya, kai musulmi ne amma mai caca, kai musulmi ne mai sata, kai musulmi ne mai algus, kai musulmi ne mai ƙarya. Kuma yanzu an ɗauki wancan mazhabin yanzu, to ƙarya kaba'ira ce, waye ƙarya ga ta nan barjak, cin amana gashi nan, saba alƙawari, duka kaba'ira ne. Kuma da wuya ka samu musulmin da baya faɗawa cikin wata kaba'ira daga cikin kaba'irai. To da haka magana ta gaskiya shine wannan mazhabin na Ahlus Sunna shine daidai, cewa ba za a dawwamar da wanda yake aikata kaba'ira a cikin wuta ba. In Allah ya ga dama ya wato yafe masa, in ya ga dama kuma ya masa azaba gwargwadon laifinsa. Shi sa Abu Zarr Gifari yake cewa na zo wa Annabi alaihi salatu wassalam, na same shi yana bacci, tare da shi akwai fararen tufafi. Sai na ƙara zuwa na same shi yana bacci, sai na sake zuwa kuma na same shi lokacin ya farka har ma yana zaune. Sai ce babu wani bawa da zai ce la ilaha illallah sannan ya mutu akan haka sai ya shiga aljanna. Sai na ce ko ya yi zina ko ya yi sata? Yace ko ya yi zina ko ya yi sata. Na ce ko ya yi zina ko ya yi sata? Yace ko ya yi zina ko ya yi sata. Yace har sai da muka je na huɗu, ya ce min kai ala ragmi anfi Abizar, a bisa dirmuza hancin Abizar. Abuzar ya fita yana cewa wa in ragima anfu Abuzar, ko da hancin Abuzar ya turmuza da ƙasa, dan aljanna dai dan aljanna ne, sai ya shiga. Shi yana ga cewa ya za ka yi zina, ka yi sata, dan kana sallah ka shiga aljanna. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya masa mumini zai iya samun kansa a cikin laifi, abin da ake so ka tuba, ka yi nadama, ka yi istighfari. Amma da shi kenan mutum ya zina sai ya sake kalmar shahada, in ya sata sai ya sake kalmar shahada. Kaga ai kullum za a ta shiga ana fita kenan. Shi yasa dai ka tuba, ka yi istighfari, ka daina. Kuma wannan ne Imamu Nawawi yake cewa wannan hadisi yana nuna mana hujjar mazhabin masu gaskiya da suke ganin masu kaba'ira ba za su dawama a cikin wuta ba, saɓanin Khawarijawa da Mu'tazilawa. Kuma shi yasa ma ya ambaci zina da sata saboda kasancewarsu mugayen laifuffuka. Haka nan akwai hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya mutu baya hada Allah da abokin tarayya, wanda ya mutu yana hada Allah da abokin tarayya zai shiga wuta. Ni kuma sai na ce wanda kenan ya mutu baya hada Allah da abokin tarayya shi kuma zai shiga aljanna. Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari juz'i na 3 shafi na 111 yake cewa a wannan hadisi ya nuna mana cewa masu aikata kaba'ira ba za a dawamar da su a wuta ba. Kuma kaba'ira ba ta cire mutum sunan imani gaba ɗaya, sai dai a kira shi mumini mai tauyen imani. Kuma ya ce shi ne abin da Ahlus Sunna suka faɗa cewa wanda ya mutu ba akan baya ba shirka yake yi ba, ba za a dawamar da shi a wuta ba, ko da ya mutu yana tsakar aikata laifin kaba'ira. Za ga mutane wani da an kawo yana shan giya ya mutu, duk sai a watsi a ƙi masa jana'iza, sai a ce ai ya sha giya. Malamai sun ce in ma kaga an watse din, ana watsewa ne don a tsoratar da mutane kasi irin wannan, amma dai a samu mutane ko 'yan kaɗan ne su zo su yi masa sallah. Akwai hujja ta uku ne hadisin Jabir da yake cewa wani mutum ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, menene abubuwa guda biyu da suke wajabta shiga aljanna ko wajabta shiga wuta? Ya ce wanda ya mutu baya shirka zai shiga aljanna, wanda ya mutu yana shirka zai shiga wuta. Shikenan. To amma duk da haka wanda yake aikata kabara imaninsa yana tauyewa, yana samun tawayar imani, imaninsa yana yin ƙasa-ƙasa, yana salancewa, yana zagwanyewa, yana sauka kamar maleji ne. Wato kenan ana taka totur yana yin sama, shine ana ibada kenan. In kuma aka ɗaga ƙafa sai ya dinga yo baya. To shi ma imani kamar maleji ne, yazidu wa yanqusu. Al-imanu qawlun wa amalun wa i'tiqadun, yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'siyati. Imani faɗa ne da baki, abin da aka saka ka faɗa aka yadda da shi, da ƙudircewa a zuci na abin da aka yadda da shi, Allah ya yadda da shi, da kuma aikata abin da Allah yake so ya yadda da shi. Kuma imani yana ƙaruwa, yana haɓaka da ɗa'a, kuma yana tauyewa da sabo. Allah ta'ala a cikin suratul Anfal ce innamal mu'minuna alladhina idza zukirallahu wajilat qulubuhum. Mu'minan gaskiya su ne waɗanda an ambaci Allah zukatansu suke firgita. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan. In ana karanta musu aya tana ƙara musu imani. Ashe imani yana ƙaruwa. Sai ce wa ala rabbihim yatawakkalu. Haka a suratul Fath aya ta 4 ya ce huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma imani. Shine wanda ya saukar da nutsuwa a cikin zukatan muminai domin su ƙari imani da imanin da suke da shi. Haka hujja ta uku shine Imam al-Bukhari a cikin to Sahihul Jami yana cewa babu ziyadatul imani wa nuqsanihi, babun abin da ke nuna imani na ƙaruwa kuma yana raguwa. Sai kafa hujja da hadisin Anas daga Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya ce la ilaha illallahu kuma aka samu gwargwadon nauyin gashi na alheri a cikin zuciyarsa zai fito daga wuta. Haka wanda ya ce la ilaha illallahu kuma aka samu gwargwadon nauyin wato kamar ka ce ƙwayar alkama ko ƙwayar gero ko dawa ko maiwa zai fito daga wuta in dai an samu gwargwadon wannan na alheri a cikin zuciyarsa. Haka wanda ya ce la ilaha illallah aka samu gwargwadon ƙwayan zarra na alheri a zuciyarsa, gashi kuma ya ce la ilaha illallah, wato musulmi ne, to zai shiga, wato zai fito daga wuta. Kaga ba a ce ba zai shiga ba, sai aka ce zai fito. Ashe akwai masu shiga wuta saboda laifinsu, akwai kuma masu fitowa saboda imaninsu. To haka nan game da mata yake cewa tawayan hankali a gare su shine shaidan mace guda biyu shi yake daidai da shaidan namiji guda ɗaya. Sannan kuma tawaya ta ɓangaren hankalinsu shine mace takan zauna tsawon lokaci ba ta sallah saboda tana jinin al'ada. Kuma Ramadana ya zo tana al'ada ba ta azumi, ai ta kwasan lada ita tana can tana al'ada. Duk da ba laifinta ba ne, to amma nan ya nuna addininsu ba bai cika kamar sauran ba. Haka nan Mu'az al-Juhani yake cewa a hujja ta biyar kenan daga ciki cewa ma'atalillahi ta'ala man a'atalillahi ta'ala, wanda duk ya tashi ba da abu sai ya bayar don Allah. Dama yana cikin wahala ka ba mutum abu kana jiran ya saka. Za ka yi taɓa to ka ba mutum 5,000 saka ma ba ciki. To da ƙara ka ba mutum dan Allah, ko ya gode ko kai ya gode, ko ya saka ko kai ya saka, ko ya zage ka ko ya yabe ka, dama ba dan shi ka bashi ba, dan Allah ka bashi. Da haka baka jiran inna ma nut'imukum liwajhillah, da haka la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ka ce na gode ma ya rage naka, ka yi sakamako an maka alheri ka saka ya rage naka, an maka ne ba dan ka saka ba dan ka ce na gode ba. Sannan wa mana alillah in ya tashi hana ka saboda ba ka son Allah ya hana ka, dan Allah ya hana ka, ba wani abu kai masa, a'a kawai ya hana ka ne don Allah. To da ya san ya baka ba wani taimakon addinin Allah ya ba. Wa habba lillah, ya so abu dan Allah. Wa abghada lillah, ya ki abu don Allah. Wa ankaha lillah, ya kuma aura ko ya aurar dan Allah. Baka duba mutum yaya yake ba, kawai ka bashi aure dan Allah, ko ka aura dan Allah, ko ka aurar dan Allah. To faqadista kamala imana, ya cika imaninsa, ya tattaro imani daga rassansa ya haɗa shi. Haka imani yana tawaya da zunubi, ko ƙanana ko manya, kamar yadda hadisin la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, mai zina ba zai zina ba yana da imani. Wala yashrabul khamra hina yashrabu mu'min, mai shan giya ba zai kwankwaɗi giyarsa ba yana da imani, ma'ana cikakken imani ake nufi. Haka na hadisin Abu Hurairah take cewa idza zana ar-rajulu kharaja minhu al-iman fa kana alayhi kadhulla fa idzan qata raja ilayhi al-iman. Idan mutum ya tashi ya ana aikata zina, to imaninsa sai ya fice, sai ya dawo kansa kamar lema ko kamar girgije, yana jiransa ya gama tsiyar.
Da ya gama sai ya dawo. To kuma ɗan fitan nan da ya kafin ya dawo ɗin nan ya sa imani ya tauye. Inda ba da wuya abu ya fita ya dawo duka. Haka na hadisi Abdullahi dan Abbas yake cewa bawa ba zai zina ba yana mumini, ba zai sata ba lokacin da yake sata yana mumini, ba zai sha giya ba lokacin da yake shan giya yana mumini, ba zai kisan kai ba lokacin da yake kisan kai yana da imani. Domin imanin ka zai hana ka waɗannan. Dole wanda zaka ga, shi yasa zaka ga mafi yawa masu ta'addanci sai sun sha ƙwaya, shi suke iya ɗaukan wuƙa su caka, suke iya tuɓa wandonsu su yi zina, suke iya ɗaukan dukiyar wani duk da imani. Ba za ka zo kai abin nan ba naka ba ne, na mutane ka ɗiba. Wannan mutumin, wannan matar ka tabbatar 'yar wani ce ko babu wata 'yar wani ce, ka zo ka lalata ta, kai kuma kana son uwarka da ɗanka da matarka da 'yan uwanka da danginka su tsira, kai kuma kana lalata na wasu. Mai imani ba zai wannan ba. Amma imanin ya yi rauni sai ya sa mutum ya aikata. Ba dan shi ba musulmi, wataƙila ma sai da ya sallah, ko bayan ya gama ta'addancin ma ya wuce masallaci ya sallah, kuma yana neman Allah ya yafe masa bayan ga abin da ya yi. To waɗannan duka da hadisan da zaka ga zahirin su ƙarara kamar suna goyon bayan ra'ayin Khawarij, da kuma hadisan da zaka ga zahirin su ƙarara kamar suna goyon bayan ra'ayin Murji'a. Suna ma suna ɗaukar hadisi man qala la ilaha illallah kaza, man sabbaha dubura salatin kaza, za a kankare zunubinsa ko ya kai yawan kumfan teku. Ce to ka gani, kaga duka za a kankare. Wanda ya azumi rana kaza za a kankare masa zunubin shekara, a ƙara masa na shekara. Duk sai su ta kafa hujja da waɗannan cewa duk waɗannan suna nuna cewa duk irin laifin da kai. Su kuma waɗannan sai su ɗauko irin hadisi la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu. To kaga ina imani yake, baka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka ba. So da aka haɗa hadisan da suka zo da tsoratarwa da hadisan da suka zo da kwaɗaitarwa, a haɗe su a ba su hukunci guda ɗaya, ya fi a ware masu tsoratarwar a gina hukunci a kansu a firgita jama'a da yawa, ko kuma a ɗauki masu kwaɗaitarwa a gina hukunci a kansu su kaɗai, a gaya ita gaya mutane falala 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 zalla, wato har mutum ya ɗauka cewa ko in yi wannan falala ya sha. Ko kuma a ɗauki hadisan azaba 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 ai ta nanatawa har mutum ya ce kai anya za mu sha, mutum da ba za mu sha ba me amfanin mu daina. Kaga wancan ya sa waccan karantarwar, shi yasa Ibn Munzir ya ce at-targhib wa tarhib, ya haɗa su guri guda a littafi guda, at-targhib wa tarhib, firgitarwa da kwaɗaitarwa, razanarwa da kwaɗaitarwa. Haka wasu hadisan kaji za su firgita ka, za su tsorata ka, za ka shiga taitayinka saboda irin azaba da aka tanada wa masu yin laifi irin naka, ko kuma an musu azabar ana gaya maka mai irin saɓonka ga abin da aka yi masa, sai ka firgita, ka razana, ka tsorata, ka shiga hayyacinka, ka dawo cikin hayyacinka, ka yi nadama, ka tuba. Sannan shi kuma ga wasu hadisan suna magana ka yi ɗan aljanna ne, za ka shiga aljanna, ka je kai kaza, sai ka ji kuma sai ka ɗora akan wancan. Amma in aka ɗauki ɓangare guda aka tattara iya nan ɓangaren, wasu iya nan ɓangaren, to zai haifar da al'umma masu sakaci da masu abin nan. Nan za mu tsaya mu buɗe layi 'yan mintunan da suka rage mana mu saurari jama'a daga ciki. In ya so a darasin mu na gaba sai mu tashi akan irin hadisan da za su zo su nuna an tsine ma wani ko Allah an ci wani.
Power on.
Irin wannan tsinuwa da la'ana da take zuwa da siffa uku, akwai la'anul mu'ayyan, a kama sunan mutum a ce Allah ya tsine masa. Akwai la'an ala sifa, a faɗi sifa a ce wanda ya kaza an tsine masa.
Connected.
Da kuma la'an alal amma, a tattara wata tawaga ko wata jama'a ko wata ƙasa ko wani gari gaba ɗaya a la'ance su. Alo?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ina jin ki.
Malam, barka da yamma.
Lafiya lau, kina lafiya?
Ina wuni?
Wace ce daga ina?
Wallahi lafiya ƙalau. Aisha ce daga Kano.
Daga Kano?
Eh.
To muna ji Aisha.
Malam, ni abin da zan yi magana da shi, zan yi magana game da imani abu biyu ne.
Eh. Mm.
Malam, da masu aikata zunubin da waɗanda su kuma ba sa aikatawa.
Mm. Eh.
Zan fara da waɗanda suke yi, waɗanda ba sa aikatawa.
Na gane. Mm.
Malam, idan mutum baya aikata zunubi, sai irin ko a unguwa ne a samu wata ko wani wanda ya ɗan kauce, a'a, maimakon a roƙa masa shiriya ya shiryu, eh, a'a, kawai sai a yanke masa tsammani.
Shirya. Mm.
Sai a ce a'a, ai wane shi ɗan wuta ne, ai wane kaza kaza.
Ah, tun ma bai mutu ba an yanke masa wuta.
Mutum baya ba. Tun kan mutum ya mutu a ga ƙarshen shi sai a yanke.
To in ya tuba fa, in ya tuba fa? Shi kuma wannan da gyararren ya lalace fa?
To ai ba a tunanin mutum zai Kawai eh ai mutum kawai idan ka yi lalace ba a yawwa eh ba a tunanin
Shi kuma lalataccen ba, shi kuma gyararren ba a zaton zai lalace. Kuma lalatacce yana gyaruwa, gyararre yana lalacewa.
Ai hadisi ne sahihi.
Yawwa, to kin gani.
Hadisi ne sahihi. Akwai wanda yana gab da shiga, wanda yana aikata aiki irin na 'yan aljanna. Sai ya kasance zira'i ɗaya tsakanin su da ita sai ya aikata aiki na 'yan wuta. Akwai wanda kuma yake aikata aikin 'yan wutan.
Mm.
Sai ya kasance zira'i ɗaya ne tsakanin shi da aljanna sai ya aikata aikin 'yan aljanna kuma ya shiga aljanna.
Mm.
To malam, gaba ɗaya mutane su kwanta da wannan hadisin sai kaga an yanke wa mutum tsammani.
Mm.
Maimakon a roƙa masa gafara, a roƙa masa shiriya.
Mm.
To sai kuma su masu aikata zunubin. Sai ka ga mutum malam shi kuma yana aiki.
Su kuma in ka ce wa mutum, in ka ce ya daina laifi, sai ya ce kabarinka daban nasa daban.
Yawwa, ko kuma ya ce ai aljanna ta mai rabo ce.
Ta mai wani kuma ya ce maka imani a zuciya yake.
Malam, idan Allah za ka ce aka Eh, za ka ce waɗannan kalmomi guda uku.
Da akwai su.
Wannan kalmomin guda uku malam suna ci min tuwo a ƙwarya a cikin
Ta yanzu misali muka ɗauki kalmar ki ta farko, mutum ya ce aljanna ta mai rabo ce, to shi ba, to me yasa ba zai tashi ya nema ba?
eh aljanna
Bai da cewa jami'a ta mai rabo ba ce, digiri na mai rabo ba ne, kuɗi na mai rabo ba ne ya tashi ya je kasuwa, ɗa na mai rabo ne ya tashi ya aure, ko ƙoshi na mai rabo ne ya tashi ya ci abinci.
yawwa, me yasa ba yawwa ya je ya nema. Eh, kuma mutum shi baya tunanin a in aljanna ta mai rabo ce wanda Allah ya saka a aljanna me yayi? Ai wanda ma ya faɗi wannan kalmar bai wa Allah adalci ba. Shi wanda Allah ya saka a aljanna me yayi?
Saboda haka to na biyu kika ce na biyu masu me suke cewa na biyu?
Na biyu kuma shine wanda ka faɗa. Wanda zaka ji an ce wai ai tsoron Allah a zuciya yake.
Eh. Eh, to a gan shi a fili mana.
Mutum ka ga eh mutum sai mace ta zo ta shiga ta banza.
Tunda ai ba a gani na zucin, na filin ake gani.
Yawa, na filin ake gani, sai mace ta shiga ta banza.
Shi kuma na zuciya ba wanda ya san shi sai Allah, ba wanda zai ce maka ma ya ga zuciyarka.
Eh, to amma wayanda suke irin faɗan haka abin da za mu gaya musu shine duk wanda ya ce tsoron Allah a zuci yake, tabbas da kina da tsoron Allah a zuci yake, to tabbas shigar da kika yi za ta nuna cewa kina tsoron Allah a cikin zuciyarki.
Mm. Mm.
Amma in dai shigar ki banza
Zaka Aisha ki dinga yin wa'azi in kika tara mata, ki dinga tara mata kina musu wa'azi. Kina faɗakarwa, kina wa'azi. Mun gode ƙwarai da wannan abu da kika kawo mana, mun gode. Wane ne?
Salamu alaikum. Afirka TV 3.
Eh, wace ce daga ina?
Mama Ummu Al'amin ce daga nan Malumfashi.
Maman Al'amin.
Daga Malumfashi.
To Maman Al'amin, kin ji abin da muke tattaunawa?
Ni na ji malam, Allah Ubangiji ya masu jagora.
Amin amin.
Allah Ubangiji ya gyara zuka.
Amin amin maman. To wace faɗakarwa za ki wa mutanen da in suna laifi aka yi musu wa'azi sai su ce kowa kabarinsa daban?
Dan Allah. Eh to Allah ya da mu malam. Ina ma malam fatan alkhairi.
Allah ya tsira To mun gode Maman Al'amin.
Wajen Allah malam ina son ya ba da lambar shi.
To baban Maman Al'amin.
Eh, ina ko dan Allah a taimaka a ban ma lambar malam.
Ga Afirka TV nan za ki magana da su.
Na kira.
Kin san aka faɗa yanzu ba ke kaɗai za ki ɗauka ba tunda duk duniya suna jin mu. To sai wa?
Bello ne daga Daura.
Muhammad Bello.
Eh, Muhammad Bello ba.
To ya Daura ɗin?
Daura lafiya lau malam.
To ka ji abin da muke tattauna Muhammad Bello, yau muna tattauna ne akan irin mugayen laifuffuka da wasu ke ganin da ka sha giya su ce ma kafiri, ka yi zina su ce kafiri, mutum ya sata a ce kafiri, ya kisan kai a ce kafiri. Muka ce a'a, mazhabin Ahlus sunna shine musulmi ne amma fasiki. Har sai lokacin da ya zo yana zagin Allah ko yana zagin manzo Allah ko yana rena musulunci, to ta nan za a gane cewa ashe sallar da baya yi da zinar da yake ya halatta zinar ko ya halatta kin yin wannan addinin.
Wannan gaskiya ne.
To yanzu an samu ɓangare guda biyu, wasu sai su zuga mutane cewa ko a je abin da ya ga dama aljanna ta mai rabo ce.
Gaskiya ne.
Wani kuma ya zo ya ce duk abin da kai ka zama kafiri. To sai aka firgita mutane daga waɗanda suka firgita suka tsorazana saboda suna tsoron ka a kafurta su, da kuma masu cewa duk abin da za ka yi ma ba ka da laifin komai za ka haye. To ya mutum zai rayu tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu?
Eh to gaskiya abin da ya kamata shi ne mutum dai kawai ya abin da ya yi shi ne daidai.
A yi abin da shari'a ta ce shine daidai.
Yawwa, ya abin da shari'a ta ce ba.
Yawwa, shine. To in mutum ya wannan ya huta kam.
Gaskiya ne.
To Allah ya ba mu sa'a, Muhammad Bello.
Allah ya shirya mu gaba ɗaya.
Amin, Muhammad Bello. Amin, mun gode.
Ina da
To. Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wace daga ina?
Ina wuni, malam.
Lafiya lau, daga
Safiya ce daga Qatar.
Safiya.
Eh, daga Qatar.
Daga Qatar, kina lafiya?
Lafiya ƙalau, malam. Na kira ni dama in gaishe da malam kuma in ce muna jin daɗin wannan shiri, Allah saka da alheri.
To mun gode, Malama Safiya, Allah sa albarka.
Duka iyalai suna gaishe da malam.
To a ce duk muna musu addu'a, Allah ya musu albarka. To mun gode. Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu.
Malam, barka da yamma, Muhammadu ma nake magana daga Bauchi.
Muhammadu Mahe, kana lafiya?
Lafiya kalau, malam.
To ya Bauchi?
Na Bauchi lafiya kalau, malam.
To masha Allah. Ka ji abin da muke tattaunawa, Mahe?
Eh, mun ji, malam. Allah Ubangiji ya saka da alheri, Allah ya ba mu ikon aiki.
To amin, amin, Malam Muhammadu Mahe, mun gode.
Allah saka da alheri.
Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Amin, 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 mun gode. Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, wane ne?
Abubakar Aleda ne, malam.
Abubakar Aleda.
Na'am, malam.
Kana lafiya?
An wuni lafiya.
Mun gode Allah.
Ya aiki, ya haƙuri, a lokaci.
Muna godiya ga Allah.
Allah Ubangiji ya jagora.
Amin, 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 amin.
Allah ya taimaka, Allah ya sa lafiya.
Amin, mun gode, Abubakar. Daga ina, Abubakar Aleda, ina kake?
Daga Birnin Kebbi, malam.
Birnin Kebbi.
Eh, malam.
To mun gode, Abubakar Aleda.
Yo malam. Na malam, malam, duk wanda aka yi mana nasiha da Allah ya haƙuri ya rinka duka.
Haka ya kamata dai kam. Amma ka san shedan ai ba zai ba wani ya ɗauka ba, wani an masa nasiha sai ya ki ɗauka saboda shedan ya rinjaye shi.
Wallahi gaskiya ne.
To Allah ya ba mu sa'a.
To Ubangiji Allah ya zama kuma.
Amin, amin, mun gode, Abubakar.
Allah ya sa.
Amin, amin.
Mun gode.
To mun gode mu ma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, waye daga ina?
Abu Jafar ne daga jihar Maiduguri.
Abu Jafar.
Eh, malam.
Ɗa gare ka, Jafar.
A'a malam, fata muke insha Allah muna da burin Allah ba mu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Kai da Jafar din bai zo ba ma? Har zan ce to ina kanwarsa, ina yayarsa.
A'a, babu, muna
Ashe barazana ce ko da fata.
Eh, insha Allah.
To Allah ya ba da sa'a. Yaushe za a yi auren?
To malam, gashi nan dai muna addu'a sai dai kawai a samu da addu'a malam, Allah ya samu dace.
Ga kuma auren ku da tsada Maiduguri nan, sai mutum ya shirya. Da ma a Kano kake kaga sai mai ma ragi.
Gaskiya ga malam, ai mun ga auren da aka yi na auren zawarawa da aka yi.
Ai shine Ai shine na Maiduguri na naku an ce hasisin gwal ake bayarwa.
Gaskiya dai kam auren na akwai daraja sosai gaskiya, ba laifi.
Akwai tsada ne.
Daraja ce malam.
Tsada ne ai, ba annabi ya ce auren da yake da arha ya fi albarka ba?
To malam, wannan kam ai sai dai da yake insha Allah mun tabbata iyayenmu da yan uwanmu suna yawan sauraron karatuttukan malam, insha Allah in dai ana faɗa za su wani abun an ji insha Allah in wani bai yi ba wani zai wannan za su rage.
Za su ɗan rage ko? Gaskiya ne, amma dai wajen Maiduguri na naku akwai tsada.
Haka ne kam, sai dai fatan addu'a kam.
Kuma amma ai ba a sakin aure saboda tsadar ta sa ba a saki ai ko? Ba ku da zaurawa.
Eh, haka ne kan, amma malam gaskiya akwai, sai dai gaskiya ba su kai irin na nan ba, amma nan din ma tsadar baya hana a ce an rabu inda har Allah ya kawo rabuwa.
Baya hana a yi sakin. Da muna tunanin ko mu sa tsadar mu ma ko kamar muna ga tsadar za ta hana sakin.
Haka ne, wasu din suna ganin kai malam wani abun fa ɓacin rai ne ke sawa a yi.
Tunda in mutum ya ga yayi mutum ya ga yayi da kyar ɗin nan, ya sha da kyar, ya sha, ya sai da motarsa, ya sai da filinsa, har da haka ana bin sa bashi. Wataƙila in aka yi masa haka da kyar zai saki, amma ya ga arha arhan nan.
To ya za a yi, ba komai, Allah Ubangiji ya samu dace.
To Allah ba mu sa Abu Jafar, Allah ya kawo Ummu Jafar da wuri.
Amin amin malam, a taya mu da addu'a kam. Dama abin da nake so in ce malam, a taya mu da addu'a da kuma abubuwa da muka sa a gaban mu, karatu da sauran abubuwa dai, duk muna neman addu'a da kuma Allah ya sa mu gama lafiya.
To amin amin Abu Jafar, mun gode. To da Abu Jafar muke rufe wannan a lokacin da muka ɗauka na awa ɗaya ya cika, har da ƙarin minti ɗaya. Muna godiya ga Aisha daga Kano wacce ta bugo mana, kuma ina ma ƙarfafa zuciyar Aisha da ta ci gaba da karatu, don da alama za ta iya zama mai wa'azi sosai, ta dinga faɗakar da mata, saboda tana bibiyar karatu, tana rubutawa, kuma sannan tana fahimta sosai. Da haka Malama Aisha, ki ƙara ɗamara, nan gaba a fara gayyato ki kina yi wa mata duk da ake wa'azi, ki dinga tara mata kina musu wa'azi, kina faɗakar da su. Sannan akwai Maman Al'amin daga Malumfashi Katsina, ita ma ta shigo kuma mun mata addu'a ita da ɗanta Al'amin. Sannan akwai Muhammad Bello daga Daura, shi ma mun ɗan tattauna da shi kuma an yi wa juna addu'a da fatan alheri. Akwai Safiya daga ƙasar Qatar, ita ma ta bugo, an mata addu'a ita da zuriyanta. Akwai Muhammad Mahe daga Bauchi, akwai Abubakar Aleda daga birnin Kebbi, akwai Abu Jafar mai jiran gado daga Maiduguri. Muna muku fatan alheri da addu'a. Allah ya ba mu sa'a, ya sa mu dace, ya gyara halayenmu da ɗabi'o'inmu, ya ba mu kyakkyawar rayuwa, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu yi gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum.